Ƙarshe a gurguje, dangane da wancan mutumin da ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zagi Ƙur'ani, ya siffanta Annabi da maƙaryaci a bidiyoyinsa na baya kafin waɗannan kwanakin da kuma ya zo ya yi ƙarara ya fito ya zagi Annabi. Na ga 'yan uwansa wasu marasa kunya suna ta surutai, sai dai na tausaya musu, ba su san waye, ba su san me ake nufi da musulmi ba, kuma ba su san me ake nufi da musulunci ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, bari in gaya muku, ku buɗe kunnen ku da kyau. Inda yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suke son Annabi, da muna son Annabi kwata kwatar yadda suke son sa, da yanzu ba irin wannan lissafin ake ba. Ai mu har yanzu san annabi mu da muke, ai bai ma je ko ina ba akan waɗanda suka zauna tare da shi. Da yanzu wallahi ba irin wannan lissafin ake yi ba. Sannan ba na son na yi dogon bayani kan wannan gabar. Saƙon da nake so in isarwa da 'yan uwan wannan da suke zage-zage, suke faɗar maganganu na iskanci, ina so in gaya muku cewa har yanzu kwangilar da na bayar tana daram. Ban janye kalamai na ba, ban ja da baya ba, ina nan kan bakana na kwangilar da na bayar. Duk wanda ya cika wannan sharaɗin, na rantse da Allah sai na bashi wannan kuɗin. Ba gudu ba ja da baya, da gaske muke ba, ku ƙananan 'yan iska ne. Na farko kenan. Na biyu, waɗanda suke ganin cewa in an yanko kansa an kashe shi arewa za ta watse, yo kai kake son arewa sai ta zauna lafiya? In dai akan zagin Annabi ne, mu ba mu da asara mu yanko kan wannan faston bayan an yanko kan tsinanne arewa ta watse. Wallahi ba mu yi asara ba. Kai, ba wai arewa ba, wallahi ba mu yi asara ba akan kare mutuncin Annabi duniya ta tashi. Mu ba mu yi asara ba. Kai ne asararre, baka san inda ka nufa ba. Mu muna jin a ranmu mu je gaban Allah, ga wani ya ci mutuncin Annabi, mun samu damar yanko kansa, ba mu yanko ba, mu san me za mu gaya wa Allah ba. Amma mu yanko kan wanda ya zagi Annabi, duniya ta tashi a kashe mu, ya zama ba mu da rai, mu je gaban Allah, mu tashi gabansa, mun zo ne, abin da ya kawo mu shine mun kare daraja da martabar ɗan gatansa. Mun rantse da Allah, wannan shine gata a gurinmu, wannan shine tsira a gurinmu. Kai baka da hankali, baka san me ni muke ji a ranmu ba. Saboda haka duk wanda yake jin cewa wai akwai wata barazana, akwai wani fusge-fusge da wani iskanci da wani zai faɗa wai mu ji a ranmu cewa bara mu tsorata, ai kai ka san kama kar, ai ba mu kama da waɗanda za ku ba tsoro ba. Sannan abu na gaba, akwai wani fasto wanda ake ce masa, a kusan ina manta sunansa, ana ce masa Zaye Jere, ina jin kamar in ban manta sunansa ba. Wannan faston tsoho ne, tun ba yanzu ba yana yawan kafe bidiyo ko yana yawan maimun da martani a waɗansu maganganun in na yi. Ni kuma abin da nake gani, shi wannan faston in na yi magana, in yana da magana a kaina matsayinsa na tsoho, ya kamata ya ba wa yara fastoci. Akwai yara irin su Daniel ɗan Nijar, wancan mamman mamman ɗin, akwai irin su suna nan waɗanda duk maganar da yake so ya faɗa a kaina ya ba su su faɗa. Ni abin da nake ganin ya fiye masa amfani, domin ina so in gaya masa maganar addini, idan za mu zo mu cakusa ta da shi, zan iya faɗar maganganun da waɗansu a matsayinsu na mabiyansa za su ga na masa rashin kunya. Yana tsoho yana rikatata, wani ma ina zuwa ina faɗar maganganun da bai dace ba a kansa, ba daidai ba ne. Sannan ina so in gaya wa shi wannan Jere ɗin, tsohon nan fastan nan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda muke bi kuma muke kare shi a yanzu, wanda akan kare shi kake gayan magana, Annabi ya ce mu daraja ta furfura. Duk mutumin da yake da furfura, mu ga darajar wannan furfura din koda akan wanda ba musulmi ba take, inji Annabi. To amma fasto tsoho, ka gane, a wajen kare martaba ta Annabi ba ruwana da tsufanka. Ka bi a hankali, ka taka sannu. Ka ɗauko miliyan 5, ka zo kana cewa a zo a gaya maka inda aka ce a kashe wanda ya zagi Annabi, ko a aya ko a hadithi. Ga miliyan 5 na miƙa maka goron gayyata. Wannan maganar tana buƙatar muƙabala, tana buƙatar tattaunawa. Na faɗa, in ka isa kana da dalili, ka kare, ka karyata abin da na faɗa. Haka take buƙata tun da ka nema. Yanzu na amsa goron, ni na amsa goron ka, amma abin da nake so da kai, ka faɗi tashar da za mu tattauna da kai ta ba lallai sai mun haɗu gaba da gaba ba, ta waya, ta kan network, ka gane ai. Ka faɗi yadda za a tattauna. In kai ɓangaren ka babu gidan, babu harkar network ko babu page ɗin da za mu tattauna ɓangaren ka, ni kai mun magana. Ni ina da page, ina da ɓangaren, ina da shafin da ko Mai Mizani muka yi magana, Mai Mizani FM, Abu Nusaiba zai haɗa ni da kai in kawo maka dalilai.
Wannan biliyan 5 ɗin, tun kafin na ka dalilan, wallahi na san na cinye ta. Kuma bari in gaya maka, ai mu muna, ni da nake kare Annabi da kuɗi na, kai fasto tsoho, ni da nake kare Annabi da kuɗi na, kai in ba tariyar baya ba, ya zaka zo ka ce wai ka sa mun kuɗi in zo in faɗa maka aya ko hadisi? Ai sai ka ce in dai da gaske nake kare Annabin zan da kuɗi na da lokaci na, to yanzu in ba da lokaci na in zo in kawo hadisan da suke nuna wanda ya zagi Annabi hukuncinsa shine a yanke maka kai. Mu zo in faɗa. Sharadi na biyu a cikin muƙabalar da za mu yi da kai, duk idan kai mun tambaya ɗaya, ni ma a cikin Bible ina da tambaya ɗaya da zan ma. In kai mun tambaya guda biyu a abin da ya shafi addini na, ni ma a Bible ina da tambayoyi guda biyu da zan ma, kuma sai ka amsa su. Wannan shine sharadi. Sannan ba na son miliyan 5 ɗinka, domin ni ai ba wai kai ba, duk mai kallo a social media, duk wanda yake kallo na yau da kullum, kai waɗanda suka sani, suka san ni tintini, sun san na fi ƙarfin maganar miliyan. Ni na girmi miliyan. Kuma akan kare Annabi bana buƙatar abin ko sisi, domin ni ne nake ƙoƙarin fitar da nawa don in samu lada a wurin Allah. Saboda haka bana buƙatar miliyan 5 ɗinka. Zan kure ka ranar in Allah ya yarda in mun yi, zan kawo maka dalilai, ko da ko ba za ka yadda ba, duniya za ta yadda dalilai na kawo maka. Miliyan 5 ɗin ka ɗauko su ka biya wa 'ya'yanka school fees, domin ina ganin 'ya'yanka ƙannena ne. Ka gane ai? Ba na buƙatar wani dogon misali da kai, ba na buƙatar dogon bayani da kai. Kuma kai a matsayinka na tsoho baka da adalci, ya kamata maganganunka su zama masu adalci. Duk da kai ɗin ba musulmi ba ne, amma a cikin waɗanda ba musulmai ba akwai waɗanda suke mutanen kirki, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana: wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. A cikin ku akwai masu amana, akwai mutanen kirki wanda ko magana za su yi sai sun yi adalci. Haka Allah ya tabbatar mana. Saboda haka lallai ka sani ya kamata ka siffanta da adalci a matsayinka na tsoho wanda yake tara mutane ya koyar da su a church. Abin da yasa na ce baka yi adalci ba, baka da adalci, ka ce wai wannan mutumin da ya zagi Annabi da ya fito ya ɓatancin nan, ka ce wai saboda Aminu J Town ya faɗi wata magana ne wai shi ma ya mayar da martani. Yanzu kai, lokacin da mutumin nan ya daga Qur'ani ya zaga, kana ina? Lokacin da mutumin nan ya yi bidiyo tun wajen wata 3 da suka wuce, ya ce wa Annabi makaryaci ne shi, ya kama sunan Annabi mu ya ce mai makaryaci, ya ce muna bin sa ne saboda mu makaryata ne, shi ma annabin makaryaci ne, dan shi yana son ƙarya, shi yasa muke tare da shi, shi yake tare da mu. Wannan kaɗan daga irin maganganu na rashin mutunci da ya, amma yau sai ka zo ka ɗauko magana ɗaya ka ce akan ta ne. Ai ni akan maganganu da yawa ne na ga ya kamata ko nawa na mallaka in fitar da shi a saro min kan tsinanne, in ya so daga ranar nima ne ta raina. Wallahi tallahi ni ban yi asara ba, na ci riba. Saboda haka kuma kwangila tana nan. Kuma kai a abin da ka faɗa na miliyan 5, miliyan 5 kama ɗauke ta ka biya wa 'ya'yanka school fees sadaka daga ni. Sannan mu haɗu da kai in ka shirya, ka bani lokacin da ka shirya in zo mu hau Isha, ko kuma in ce mu hau Mizani FM ni da kai, kai zaye jere, ni da kai mu hau mu zo mu magana, in kawo maka dalilai a hadisi kamar yadda ka ce a kawo maka hadisi ko Qur'ani, zan kawo maka. In na kawo maka kuma ni ma zan maka tambaya cikin Bible, kuma sai ka amsa mu. Wannan shine abun da nake so in faɗa maka, wannan shine saƙonka ya zo, kuma ni ma ga amsa ta.